Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Fallasa da tonon silili. Lawan Muhammad Gusau ya nemi hukumar nan ta NAPTIP da ta binciki rikicin jaruma Ummi Rahab da jarumi Adam A. Zango. Shahararren mai rajin kare haƙƙin bil'adama da addinin Musulunci Lawan Muhammad Gusau ya yi Allah wadai da yadda wasu manyan jaruman fina-finan Hausa ke yi wa junansu fallasa da tonon silili a kafafen yaɗa labarai da shafukan sada zumunta. Idan za a iya tunawa, a 'yan kwanakin nan jarumi Adam A. Zango da jaruma Rahama, wadda aka fi sani da jaruma Ummi Rahab, sun buɗe wa juna wuta har ta kai ga Ummi tana barazanar tona wa Adam A. Zango asiri idan bai shafa mata lafiya ba. A cikin wata wasiƙar koke da ya aika wa Hukumar Yaƙi da Safarar Bil'adama ta ƙasa, NAPTIP, Lawan Muhammad Gusau ya buƙaci hukumar ta yi gaggawar gudanar da bincike a kan lamarin, kasancewar Ummi Rahab ƙaramar yarinya ce da bata wuce shekaru 17 ba a duniya. Lawan Muhammad Gusau ya ce furucin jarumar ya jefa al'ummomin Arewa a cikin ruɗani, duba da irin fassarar da mutane za su riƙa yi wa kalaman nata na cewa za ta tona wa jarumi Adam A. Zango asiri. A cikin wata sanarwa da ya raba wa manema labarai, Muhammad Lawan Gusau ya ce tonon sililin da manyan jaruman biyu ke yi wa juna abin asha ne, kuma ya saɓa wa tsarin shari'a da al'adun al'ummomin Arewa. Don haka ya ja hankalin hukumar NAPTIP da ta gudanar da bincike domin gano irin tonon asirin da Ummi ke son yi wa ubangidanta Adam A. Zango. Lawan Muhammad Gusau ya ƙara da cewa abin baƙin ciki ne a zura ido ana kallon wasu tsiraru na neman yi wa tsarin shari'a da al'adun al'ummomin Arewa karan tsaye, don haka ya lashi takobin yin dukkan mai yiwuwa domin ganin lamarin bai wuce gona da iri ba. Lawan Muhammad Gusau ya dogara ne da wasu dokoki na kundin tsarin mulkin Najeriya waɗanda aka samar da su akan cin zarafin yara da kuma hukunce-hukuncen da kundin ya tanadarwa dukkan wanda aka kama na aikata hakan a faɗin Najeriya. Wannan ce ta sa ya yi kira da hukumar kula da fataucin ƙananan yara da fasaƙauri ta Najeriya da ta shigo lamarin domin samar da sahihin bincike don gano abin da ke a ƙasa game da jaruman guda biyu Ummi da Adam A. Zango, duba da ganin tamkar uba da ɗiya suke da ita, kuma yanzu haka hukumar ta karɓi koken nasa game da ƙorafin da ya mika a can hedikwatar su da ke babban birnin tarayya Abuja a yau Litinin 23 ga watan 8 shekara ta 2021. Daga ƙarshe ya ce suna nan kuma suna saka idanu akan irin dambarwar da ke faruwa a cikin masana'antar Hausa fim, kuma ya ce ba za su bari wasu su zo su ɓata al'adu da addinin Arewa ba, don haka duk wanda ya san ba neman abinci ya zo masana'antar ba kuma ba zai iya kare martabar yaren da ake amfani da shi ba, to maza ya kwashe kayansa ya koma garinsu, don ba za mu zuba idanu muna kallon ku ba. Wannan shine saƙonmu gare ku baki ɗaya. Muhammad Lawan Gusau, mai rajin kare haƙƙin bil'adama a Najeriya da Afirka baki ɗaya. Ga kwafin takardun da ya tura ofishin babban daraktan yaƙi da fatauci da fasaƙaurin yara ta Najeriya a yau, sannan ga bidiyon da Adam A. Zango ke ƙoƙarin fito da dalilansa na abin da ya haɗa shi faɗa da 'yar tasa Diana ƙarama, wato Ummi Rahab.
Lokacin da na zo da ita cikin masana'antar Kannywood, na dawo da ita, na tabbatar da mutane da yawa inda suna social media za su ga irin zagina da aka yi. Wani ma ba ɗan Najeriya ba ne, daga ko Paris ne ko ina ne, bidiyo ya ce a kama Adam Zango, ya ɗauko 'yar mutane zai lalata ta, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Na tabbatar da wasu idan sun ga bidiyon, wasu watakila ba su gani ba. To ina sanar da ku, ko yanzu kuka je kuka duba za ku ga bidiyon. Akwai waɗanda suka yi rubutu a kaina a Twitter, suka zage ni, suka ce idan dai abin da nake gaskiya in ɗauko ‘'ya'yana mana da shauransu ransu. Har a lokacin ma na ba da sa'a, na ce na ba da amsa, na ce watakila dai wanda yake faɗan hakan bai san cewa duka ‘'ya'yana babu wanda bai taɓa shiga fim ba, kuma duk wanda yake son ya fim a cikin ‘'ya'yana zai yi daga yanzu har zuwa lokacin mallakar hankalinsu. So shi ma ya gama zagin da shauransu, zan lalata 'yar mutane. Duk da haka na saka ta kuma na promoting ɗinta har aka kai ga duniya ta fahimci wace ce Ummi, wace ce kaza, kuma suka gane ita ce kowanne yarinya da tun tana karama kaza da kaza da sauransu. So magana gaskiya shine duk wanda yake ƙarƙashin kamfani na ko yake tare da ni ko ƙani na ko yaro, ina son ga in na ce maka kai nan, ka tabbatar da cewa ba cutar da kai nake so yi ba, abin da ya fi alkhairi. Shi yasa nake tura ka nan koman tsananin hanyar da kake ganin cewa a'a za ka takura ko kuma ba za ka ji daɗin rayuwarka ba, ga hanyar da za ka ji daɗi, amma na ce kai nan. Soyayya da ƙauna da son ci gaba da kuma kare ka shi yasa na ce kai nan. Idan ka dage sai kai nan, ni kuma zan dage kai nan. Ina fata kun fahimta. Ta haka in na dage na dage kai kaga cewa baka hanyar nan bai maka ba, so zan ce to Allah ya kiyaye hanya, sai ka tafi hanyar da ya fi maka. Kai ka gano cewa zaka iya controlling ɗin hanyar, zaka iya jin daɗin rayuwarka, at the same time ka kare kanka ba tare da wani yana kare ka ba. That's all. Babu wata rigima, babu wani matsala, babu wani tashin hankali. Hanyar da nake so Ummi ta yi nan take so. So me kuke so in yi? Ba fa ni na haife ta ba. Ba ni na haife ta ba. Ɗan kama da ka haifa kana iya kawo cikin masana'anta harkar fim, kana iya haifarsa ka ce masa ga yadda kake so ya yi kuma ba zai yi ba. Ya kuma fi ƙarfin ka, dole sai dai ka kalle shi, kuma ba za ka ce masa Allah ya tsine masa albarka ba. Ɗanka ne, sai dai ka ce Allah ya shirye shi. To haka zalika ita ma ina cewa Allah ya shirye ta, ya ganar da ita, Allah ma ya shiryar da mu baki ɗaya. Wannan shine. Don Allah a daina yawan tambaya ta akan lalle sai na feɗe menene tsakanina da Ummi Rahab ko menene ya faru tsakaninmu da ba a ganta a farin wata ba. Please, ya na ɗauke ta, ina so ku sani ‘'yata ce. So ba zai yi a ce ‘'yata ta yi min laifi.